Kamar yadda muka ji su Ammar, su Sahal bin abin nan Hunayf. Don haka wannan ya tabbata, in ka yadda da ɗaya dole ka yadda da shawara, dole a lizumta maka. Domin in ka ce mai nagarta ne na farkon, to nagartansa ya sa ya yi ishara zuwa ga abu kuma Allah ya tabbatar, sa'annan kuma an samu buɗi a ƙarƙashin, musamman ma Sayyidina Umar. Ta gani.
Na'am.
To, da karatun yau ba tafiya ba ko?
Ina tafiya. Ko da yake na zo daga baya ko?
Na.
Na'am.
Mu je gaba ko?
Na'am.
Yake cewa wa yarawna salata aljum'ata wa ghayraha khalfa kulli imamin muslimin barran kana aw fajira. Su ahlus sunna yarawna, suna ganin halaccin yin sallah na juma'a wa ghayraha, da sallar ma da ba ta juma'a ba, khalfa kulli imamin, bayan kowane irin limami, muslimin, matukan musulmi ne, barran, wanda yake nagari ne, kana aw fajiran, ko wanda yake fajiri. Don haka wannan shine abin nan ɗinmu, aqidan ahlus sunna. In dai musulmi ne, musulmi ne, barran kana aw fajira, to da ikon Allah ya halatta a yi sallah, sai dai a lokacin da kaga wanda ya fi shi nagarta kuma sai ka je wurin wanda ya fi shi nagarta. Da wannan muka samu cece kuce da makotanmu. Fa inna Allah azza wa jalla farada al-jumu'ata, Allah tabaraka wa ta'ala ya farlanta sallan juma'a, wa amara bi itiyaniha fardan mutlaqan, yayi umarni da a zo da ita farilla kawai yanke, mutlaqan, kai tsaye kawai, bai kayyade ga wadda za a bi shi sallan juma'a ba, sai wani sai wani kawai. Ma'a ilmihi ta'ala bi anna alqa'imina yakununa minhum al-fajiru wal fasiqu, tare da ilimin Allah akan waɗanda za su jagoranci sallan akwai za a iya samun fajiri kuma ana iya samun wa fasiki. Yake cewa falam yastathni waqtan duna waqtin, kuma a cikin hakan Allah bai iyakance wani lokaci ya ce a wannan lokacin ana iya bin wani da wani, amma a lokaci kaza ba za a bi wani ba. Allah bai iyakance ba, bai yi istisna'i to gaciya akan lokaci ba. Wala amara bin nida'i lil jumu'ati duna, haka ne, wala amran ko wala amran bin nida'i lil jumu'ati duna amri, kuma Allah tabaraka wa ta'ala bai yi umarni da kira zuwa ga juma'a banda wani ainihin wato umarni ba, zama cewa kawai ga wannan za a bi wannan, ba za a bi wannan ba, za a bi wannan a wannan lokacin, ba za a bi a wannan lokacin ba. Allah tabaraka wa ta'ala bai yi haka ba. Kawai Allah tabaraka wa ta'ala bai ce a bi barun mai nagarta ya ce shi kuma fajiri kar a bi shi ba, duka Allah bai sani ba, amma kuma ya san irin waɗanda za su jagoranci al'amuran musulmai ga halin su yadda za su zama. Tunda a cikin waɗanda suka jagoranci al'amura da abu ya tafiya, an zo an samu akwai fajirai a ciki, amma kuma haka an samu sahabbai sun yi haƙuri ma suka bi su sallah. Kaga baka da kuma dama ka ce ai Allah bai san al'amarin zai shiga hannun waɗannan ba, in ba haka ba da yayi. Mutumin da ya faɗi haka, ka gani, sai mu zauna kuma mu binciki gaskiyar abin nan ɗin shi. Wannan shine aqidan ahlus sunna, yana da kyau mu sani. Kenan ka gani kana da hujja a hannunka. Yau idan wani ya zo yake cewa ba za ka bi ɗan biɗa sallah ba, kana da abu a hannunka, littafi wanda cikin aqidan magabata suka tabbatar da ana iya bin ɗan biɗan da biɗan bai fitar da shi daga musulunci ba sallah. Na saboda malam yake cewa ahlus sunna yarawna salatal juma'ati, sai ce wa ghayraha, da ma sallar da ba ta juma'a ba. Na duka salloli sun shiga. Abu na 44 yake cewa wa yarawna jihadal kuffari, ahlus sunna suna ganin ainihin wato yaƙan kafirai ma'ahum, tare da wa'innan shugabannin, wa in kanu jawara, ko da sun kasance azzalimai. Aljawara su shine abin nan azzalimai. Na'am, wa yarawna, ahlus sunna suna ganin jihadal abin nan jihadal kuffar, yaƙan kafirai, ma'ahum, tare da wa'innan shugabannin, bi ma'ana a ƙarƙashin wa'incan shugabannin, wa in kanu, ko da su wa'innan shugabannin sun kasance jawaratan, azzalimai ne. Na'am, za a fita ƙarƙashin tutan su a yaƙi kafirai. Wa yarawna du'a lahum bil islahi, ahlus sunna suna ganin cancantan yin addu'a ma shugabanni, Allah tabaraka wa ta'ala ya gyara su, wal atfi ila al adl.
Tare da kuma karkata zuwa ga abin da yake shine mai gaskiya, shine adalci. Wala yarawna al-khuruj bis-sayfi alayhi. Ahlus sunna ba sa ganin halaccin fito na fito wa shugabanni da takobi. Wannan zanga-zangan da ake fitowa a yi duka saɓanin musulunci ne, saɓanin aƙidan Ahlus sunna ne. Na yake cewa walal qitala fil fitna. Hakanan Ahlus sunna ba sa ganin halaccin yin yaƙi a cikin fitina, ma'ana ya zamo tsakanin musulmi, wa'innan su ɗaga takobi, wa'innan su ɗaga takobi akan wani abu wanda yake akwai shubuha a ciki. Na'am, Ahlus sunna ba sa ganin ainihin wato haka. Idan al'amari ya abin nan, kamar yadda Allah ya faɗa, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu. Wannan shine abin da Ahlus sunna suka abin nan, ayi sulhu a tsakani. Wannan shine umarni. Wa yarawna qital al-fi'ati al-baghiya. Sa'annan ma al-imam al-adl. Ahlus sunna suna ganin halaccin yaƙan wato fi'atal baghiya, yaƙan wato wasu ƙungiya ko gungu wa'inda suka fita daga ɗa'a ma shugaba, na wanda yake kuma shugaban yana kan daidai akan wannan lokacin. Idan aka zo aka yi sulhu a tsakani, sai aka samu wasu ɓangare sun ƙi amincewa da sulhu, sun zama fi'atul baghiya. Don haka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya faɗa shine fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Don haka Ahlus sunna suna ganin wannan. Sannan yake cewa idza kana, idan hakan ya faru, wa wujida ala shartihim fi dhalika, aka samu akan sharadin su akan haka. Ma'ana kamar yadda na faɗa, ya zama cewa gashi nan al'amura sun zo, an samu fitina a tsakani, an zo a yi sulhu. Wannan shine abin da Ahlus sunna suke tafiya, a yi sulhu. Idan aka samu wasu suka kauce, suka ƙi yin sulhu, an bi sharaɗi da ya dace, to shikenan su za a kuma haɗa ƙarfi a yaƙe su, saboda shauran al'umma mafi yawa su zauna lafiya wanda suke kan gaskiya. Wa yarawna dara daral islam. Ahlus sunna suna ganin ƙasa, wato ƙasar musulunci, yake cewa gida ƙasa ya zamo ƙasar musulunci ne. Ahlus sunna suna ganin ƙasa ta zamo ƙasa ce ta musulunci, la dara kufrin, ba ƙasan kafirci ba, kama ra'atul mu'tazila, kama yadda mu'tazilawa suke ganin cewa ƙasa ƙasan kafirci ne. Yaushe ne Ahlus sunna suke ganin wannan ƙasa ƙasa ce ta musulunci? Da me ake aunawa? Shine ke cewa ma daman nida'u bis salati wal iqamati zahirina, matukan ya zama cewa ƙasan ana kiran sallah a ciki, ana tsayar da sallah a ciki a bayyane, ba a ɓoye ba. Za a zo a kira sallah, a tada iqama a bayyane, to wannan darul islam ma'auni ne. Yake cewa wa ahluha mumakkinina minha aminina, sa'annan kuma mutanen wannan garin suna da daman yin haka cikin aminci. Wannan ƙasar musulunci kenan, gidan musulunci. Don haka za ka ji ana yin addu'o'i, ko misali a alkunut, ka ji ana cewa Allah ka taimaki ƙasashen musulmi, Allah ka taimaki ƙasashen musulmi. Me ƙasashen musulmi ake nufi? Sai ka yi tunani, yanzu ai akwai misali yammacin nan kaza kaza kaza, yammacin nan, to su yanzu ana cire su a ciki kenan. Akwai musulmai a ciki, kuma da yawa daga cikinsu suna iya kiran sallah a tayar da ita a bayyane, dokan ƙasan ya ba da dama. Kaga wannan babu matsala. Don haka su ma suna shiga cikin wa'innan addu'o'i, suna shiga cikin wa'innan addu'o'i. Nake cewa abu na nukta ta 50 ko, wa yarawna anna ahadan la tukhlasu lahu aljanna wa in amila ayya amali. Ahlus sunna kuma suna gani babu wani wanda ake tsantsance masa aljanna wa in amila ayya amalin, koda ko wani irin aiki yayi. Mutum ya yi aiki, kana ganin shi mai nagarta, ya mutu, ka ce a wani kan ya shiga aljanna, wani ɗan aljanna ne kai tsaye. La, Ahlus sunna ba sa haka. Illa bi fadlillahi wa rahmatihi, sai da falalan Allah da kuma jin kan Allah, allati yakhussu biha bihima man yasha, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake keɓanta wadda ya so da su wannan falalan da rahama. Yake cewa fa in amalahu, yake cewa fa inna Haka ne? Fa inna amalahu lil khairi, yake cewa domin lalle ayyukansa na alkhairi da bawa yayi, wa tanawulahu at-ta'ati, da kuma ayyuka na da'a na biyayya wanda yayi, inna ma kana an fadlillahi, hakan ya kasantu ne daga falalan Allah, alladhi law lam yatafaddal bihi alaihi, inda Allah Tabaraka wa ta'ala bai mai falala da wa'innan ayyukan ba, to lam yakun li ahadin ala Allah hujjatun wala atab, babu wani wanda yake da hujja da ainihin wato wanda zai zargi Allah a kai, ko kuma wani abin da zai zargi Allah ba shi da shi, domin falala ce ta Allah ya datar da kai zuwa hanyar ƙwarai. Wannan falala ce ta Allah. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar da wani, to shi wannan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da wani ainihin wato hujja akan Allah ko kuma wani zargi da zai zargi Allah ba shi da shi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba dan falalan Allah akan ku ba da jin kansa, to da babu wani wanda zai ainihin wato ya aiki na ƙwarai wanda zai tsarkake ainihin wato ayyuka daga cikin ku, min ahadin abadan, daga cikin ku har abada, walakin Allah yuzakki man yasha. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke tsarkake wanda ya ga dama. Dan haka wannan falala ce ta Allah. In ka ganka akan hanya ta ƙwarai, sai dai ka yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da kai. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. In ba dan falalan Allah da jin kansa ba akan ku, da kun bi shaitan sai yan kaɗan daga cikin ku. Dan haka in ka ganka kana kan hanyar da ta saba mana shaitan, nan ma ka gode ma Allah, falalan Allah ne da jin kansa. Wa qala, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ce: yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓantar rahmansa ainihin wato ga wanda ya ga dama. Na wa yaquluna, kuma Ahlus sunna suna faɗi: inna Allaha ajjala li kulli hayyin makhluqin ajala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya iyakance ma kowane abin halitta wato ajali, iyaka, huwa balighu, wanda zai kai zuwa ga wannan ajali. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan wannan iyakan ya zo da aka iyakance musu, to shikenan, la yasta'khiruna sa'atan, ba za su yi jinkiri na wani lokaci ba, wala yastaqdimuna, kuma ba za su wuce ba. Na'am, a lokacin da aka iyakance musu, a lokacin da su koma zuwa ga Allah. Fa in mata aw qutila fa huwa inda intihai ajalihi musamma lahu. Idan kaga mutum ya mutu ko an kashe shi, to ya kai zuwa ga ajalin da aka iyakance masa ne. Don haka wanda ya kashe shi, in shi ya kashe shi, ya zama cewa karewan wannan kwanakin ta hannunsa ne, sababinsa kenan komawansa zuwa ga Allah. Don haka yake cewa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: qul, ka gaya musu, law kuntum fi buyutikum, inda kun kasance a gidajenku ne, labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Yake cewa da wa'inda aka rubuta musu ainihin wato yaƙi, da dole sai sun fito sun yi, sai sun yi abin nan, sai sun yi yaƙin haka, ko da suna kwance ne akan shimfiɗinsu. Don haka wannan yana nuna cewa ko in dai ajali ya zo, ko a wani hali mutum yake, zai koma zuwa ga Allah kuma lokacin zai ƙare. Na mu je gaba. Baya tafiya. 52. Fa inna Allah ta'ala yarzuqu kulla hayyin makhluqin rizqal ghidha. Allah Tabaraka wa ta'ala yana azarta dukkanin wani abin halitta rayayye wato arziki na abinci, alghidha, abinci, alladhi bihi qiwamu hayatihi, wadda tsayuwar rayuwarsa ya ainihin ta'allaka akai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana azarta da shi. Wa huwa ma yadmanuhu Allah liman abqahu min khalqihi, shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin tanade shi ga wanda ya bari cikin halittunsa. Wa huwa alladhi razaqahu min halalin aw min haramin, kuma shine wanda ya azarta wannan abin halittan na daga abin halal ko abin haram. Ahlus sunna, dukkan abin da ka samu arziki ne daga Allah, halal ko haramun duka sunan shi arziki. Iyaka an halatta maka cin wanda yake halal, an haramta maka cin mai haramun. Sabanin Mu'tazilawa, suna gani dukkanin abin da ya zo hannunka ta hanyar haram sunan shi ba arziki ba ne, ba arziki ba ne. Na Sa'an yake cewa wa kadhalika rizqu zina, hakanan kuma arziki wadda ya ɗoro akan abin da tsayuwar rayuwar mutum yake kai, shine ma'anan zina. Ba ana nufin ado na abin nan ba. Idan ma ka fasara shi da ado, to dole ka yi bayani abin da ake nufi shine abin da ya ƙaru akan haja ko akan buƙatar mutum. Na'am, shine abin da ake nufi da zina nan. Shine yake cewa alfadili amma yahya bihi, abin da ya ƙaru akan abin da mutum yake iya rayuwa da shi. Na'am, duka Allah tabaraka wa ta'ala shi ke azurta mutum da shi. Abu na gaba, wa yu'minuna bi anna Allah ta'ala khalaqa shayatina tuwaswisu lil adamiyina. Kuma ahlus sunna sun yarda cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci wata halitta da ake kira shaytan. Akwai shaytanu. Sannan kuma tuwaswisu lil adamiyina, suna sanya waswasi ainihin wato ga ɗan adam. Allah ya halicci shaytanu suna sanya waswasi ga ɗan adam. Idan Allah tabaraka wa ta'ala maka ni'ima, ka jajirce akan zuciyanka, ka iya ainihin rinjaye akan wa'innan shaytanu, to Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya maka alƙawarin aljanna. Yake cewa wa yaqtadi'unahum ko wa yaghurrunahum, sa'annan suna yaudarar su. Alkhida da algharar duka ma'anan su kusan ɗaya ne. Na'am. Da haka su shedanu din suna ainihin yaudarar ɗan adam ne. Wa ma ya'idukum ash-shaytanu illa ghurura. Sai nuqta ta 54, wa anna shayatina yatakhabbatu al-insan. Sannan ahlus sunna sun yadda cewa shedanu suna buge mutane, aljanu kenan, suna shiga jikin ɗan adam suna buge shi. Da haka aqidan ahlus sunna sun yadda da wannan. Na'am. A ƙasar nan an samu lokaci da aka kai takaddama tsakanin wanda ake gani ahlus sunna ko Wala Allah kun sani.
Kwarai da gaske.
Na'am. Sai na 55, wa anna fi dunya sihran wa saharatan. Kuma ahlus sunna sun yadda cewa a duniya akwai sihiri, akwai kuma matsafa. Na'am. Sahara su ne matsafa. Wa anna sihra wasti'malahu kufr. Kuma ahlus sunna sun yadda cewa sihiri da aiki da sihirin kafirci ne, min fa'ilihi, ga wanda ya aikata shi. Yake cewa mu'taqidan lahu nafi'an darran bi ghairi idhnillah. Yake cewa na'am, wasti'malahu kufrun ko min fa'ilihi, ga wanda ya aiki da shi tsafin, yana ƙudurta cewa annahu nafi'an darran, yana yadda da cewa wannan sihirin yana amfanarwa kuma yana cutarwa ba tare da izinin Allah ba. Duk wanda ya yi wannan ya kafirta. Allah ya kare. Na'am, yin hakan kafirci. Na'am.
Da shida.
Shi yasa wancan aya na Suratul Baqara ko Allah yake cewa wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ba sa koya ma kowa sihirin sai sun bashi wannan ka'ida, inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Na'am. Na 56, wa yarawna mujanabatal bid'ati wal atham. Ko haka ahlus sunna suna ganin ainihin wato wajibcin nisantan biɗa, wal atham, da laifuffuka, wal fakhr, da me, da alfahari, na'am, wat takabbur, da girman kai, wal ujub, da jiji da kai, wal khiyana, da yaudara, wad dakhal, da barna, sa'annan kuma wal ightiyal. Wal ightiyal, kalman ightiyal kaman zurma mutum haka yana ɗauka. Amma idan ka ɗauka a abin nan, amfani da ake ightiyal a yanzu, abin nan, abin da suke amfani da shi shine kashe mutum, musamman ta hanyar siyasa. Ina ji ko shine da Turanci suke cewa assassination ko me assassination?
Assassination.
Yawa.
Kashe mutum ta hanyar, ko da ba ta
Yawa, eh, galibi abinda bi ma'ana suka yi ta amfani da shi haka ta hanyar siyasa. Amma misali ka zo ka yaudara mutum ka kashe shi ta hanyar da bai yi tsammani ba, duka wannan yana shigan kalmar ightiyal. Na Amma zurma mutum ta kowane hanyar da zai cutar da shi, wannan Ahlus sunna suna gani wajibcin barin wannan. Sa'annan da kuma as-si'aya. As-si'aya shine annamima, gulma. Suna ganin wajibcin barin ainihin wato gulma, ko kuma yawo da shi, a ɗauka daga nan a kai nan a kai nan. Na annamimanci. Na na'am, sai ke cewa abu na 57 ko? Na'am. Wa yarawna kaffal adha wa tarkil ghiba. Na'am. Ahlus sunna suna ganin wajibcin barin cutarwa da kuma me? Barin alghiba. Me bambanci? Akwai bambanci tsakanin annamimanci da giba. To me na
Giba kamar za ku zauna ne kuna
Bambanci tsakanin
Giba.
gulman wani. Shi kuma annamimanci ka ɗauki maganar wannan ka kai can, ka ɗauki wannan maganar ka kai can.
Masha Allah. Shi ghiba shine a yi magana a bayan idon mutum, a bayan idon mutum. Ko da abin da aka yi a bayansa ɗin haka ne, ɗabi'ansa ne, matuƙan ya zo kunnensa bai zai ji ba, duk sunan shi giba. Saboda manzon Allah ya faɗa, sahabbai suka tambayi manzon Allah, ke cewa to ya Rasulullah, ko da abin da muke faɗa a kan shi haka ɗin ne? Manzon Allah ke cewa eh, giba kenan. Ke cewa in kuma babu, ba abin nan ba ne, kira kenan, buhtan, kun masa yaɓe kenan, kire. Shi kuma annamimanci shine mutum ya ɗauki magana daga nan ya kai can, ya ɗauka daga nan ya kai nan da nufin yaɗa ɓarna, shine annamimanci. Kuma abu ne mai hatsari, yakan sa a yi ma mutum azaba tun daga kabari. Kamar yadda aka rawaito hadisi, manzo Allah taron sun shiga makabarta tare da sahabbai, sai kalli wani kabari, sai ke cewa ma'abotan wa'annan kabarin ana musu azaba, amma ba akan wani abu mai girma ba. Ma'anan mai girma ba wani abu ba ne mai wahalan bari ba misali, amma girman laifi babba ne ta fuskar laifi. Sai manzo Allah yake cewa fa amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima. Shi abin da yasa ake ma ɗayan azaba shine yana yawo da annamimanci. Yake cewa illa liman azhara bid'atan, sai dai ga haka ne ko? Na'am. Barin ghiba, zance a bayan wani ɗin nan, Ahlus sunna suna ganin wajibcin barin shi, sai dai ga mutumin da ya bayyana bid'a. Yake cewa wa hawan, ya bayyana sarrai, yad'u ilaihi ma, kuma yana kiran mutane zuwa ga wannan bid'an ko kuma sarran. To yin magana akan wannan mutumin a bayan idonsa akan wannan al'amarin ba riba ba ne. A bayyana ma mutane halinsa, wane ku yi a hankali, zai kai ku ya baro, zai kawar da ku daga aƙidar sunna, zai ɗora ku akan bid'a, wane ba mutumin kirki ba ne, kaza kaza kaza, ku bar yawo da shi. Faɗin wannan ba annamimanci ba giba ba ne. Na'am. Malam yake cewa fal qawlu fihi laysa bi ghiba indahum. A wurin Ahlus sunna magana akan wannan wanda yake dan bid'an mai san rai mai kuma kiran mutane zuwa gare shi, magana akan sa ba ghiba ba ne. Yake cewa wa yarawna ta'allumal ilmi. Ahlus sunna suna ganin zakalkalewa da dogewa akan me? Neman ilimi. Domin da hakan sunnan yake tabbata, da haka kuma ake yin sunna. In babu ilimi sunnan ba a yin shi. Nake cewa wa talabahu min madhannihi, da neman ilimin daga maɓuɓɓugansa. Na'am, Ahlus sunna suna ganin dogewa akan neman ilimi, kuma neman ilimin daga maɓuɓɓugan ilimin, wato wuri wanda yake tacece, wurin da ake tsammanin samun ilimi. Wal jidda fi ta'allumil qur'ana, suna ganin me? Ƙaimi, sa ƙaimi wurin karantar alƙur'ani, wa ulumihi, da kuma ilimin da suke da alaƙa da ƙur'ani, wa tafsirihi, da ƙoƙarin sanin ma'anan tafsirin alƙur'ani, wa sama'i sunanin rasul, da kuma jin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jam'iha, da tara sunnonin a rubuce ko a haddace shi. Yake cewa wattafaqquhi fiha, da fahimtar abin da hadisan ke magana akai, ka hada hadda Qur'ani duka, wa talabi athari sahaba, da kuma neman wato zantukan sahabbai. Duka Ahlus sunna suna ganin wannan. Dan haka kun ga akwai aiki kenan akan akwai aiki. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon cike wannan gurbi.
Amin, amin.
Yake cewa wal kaffa anil waqi'a fihi. Sa'annan su Ahlus sunna suna ganin wajibcin kamewa ga barin aukawa cikin mutuncin sahabbai. Na yake cewa wata awwalul qabihi alaihi, da yin tawilin wani abun da mutum bai san hakikaninsa ba, kake ganin mummunan abu ne wanda ya samu asali wanda yake daga sahabbai. Haka idan abu ya zo, kai dai ka jingina shi zuwa ga Allah, Allah shi ya fi sanin hakikanin al'amarin. Wurin da za ka yi tawilin shi yake da ƙofa mai kyau, ka kyautata musu zato domin su adilai ne wanda Allah ya yarda da su ne. Na'am, kamar yadda muka karanta a baya. Wa yakilunahum fi ma jara bainahum ala ta'wili ila Allah. Sa'annan Ahlus sunna suna bari, suna wake, suna jingina dukkan abin da ya gudana tsakanin sahabbai, suna ainihin jingina al'amarin zuwa ga Allah. An samu rigingimu da ya faru ko na wasu yaƙuƙuwa misali, to kaza kaza, Ahlus sunna ba sa kutsawa a kai su ta cewa ai wane ba daidai ba ne, wane shi yayi zalunci, wane kaza, wane. Ahlus sunna ba sa yin haka akan sabon manzon Allah. Suna jingina al'amarin zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowa yayi ne ijtihadi bisa ga son sa ga gaskiya da kuma ƙoƙarin tabbatar da gaskiya. Wannan yasa suka yi abin da ya faru a tsakaninsu. Don haka al'amarin shaura sai a bar ma Allah Tabaraka wa ta'ala, shi zai hukunci domin ya yabe su wurare da dama. Na mu je gaba na 59. Malam yake cewa ma'aluzumil jama'a, tare da lizimtar jama'a, kasancewa tare da jama'a. Su waye jama'a? Su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo su da kyautatawa. Ka kasance tare da su, ko da ba sa nan, ka kasance tare da su akan aqida da ibada da mu'amala. Na wannan shine jama'a. Haka ainihin wato Ibn Uthaymeen ya fassara a cikin Aqidatul Wasitiyya. Wa'annan jama'a din da ake magana ba wai kawai yanzu mutanen Kurbi mu zo mu taro akan wani abu kila ba gaskiya bane, sai a ce to sai baran duba su waye jama'a, wani ne taro, baran zamo tare da su in shiga cikin su, alhali ba akan daidai suke ba. Jama'a din su ne sahabban manzon Allah da wanda suka bi su da kyautatawa. Na ka lizimce jama'a, ka lizimce su. Yake cewa wa ta'affufi fil ma'akali wal mashrabi wal malbasi. Ahlus sunna suna ganin taka tsantsan ko tsantseni akan abin da ya shafi abinci da abin sha da kuma sutura. Ya ce ma abin da zaka ci ko zaka sha ko zaka tufatar da kanka ya zamo daga halal. Ahlus sunna suna tsantseni akan wannan domin sun san shine ginshiƙen karɓan da yawa daga cikin ayyukansu da addu'o'insu. Idan ya zama cewa abinci, abin sha, sutura ya zama cewa ba daga halal ba, to sun san kuma za su rasa abubuwa da yawa, wasu ayyukansu ma ba za su karɓu ba, kamar yadda muka karanta a hadisi ko summa ذكر الرجل ko يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا ربي, sai ce me? ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه وغذي فأنى يستجاب له. Ta ya za a karɓa masa? Abincinsa haramun, abin shansa, suturarsa. Da haka Ahlus sunna suna taka tsantsan a wannan. Na Sayyidina Abubakar, tarihin sa sananne da shi da wannan mukatab din nashi wanda ya rubuta mai cewa ya kawo abin da za a fance shi da shi, yadda yasa yake amai, yake cewa shi yana ganin in ma akwai abin da bai fi loma guda ba ya shaura a cikinsa, in dai zai sa hannu ya amayo ransa, yake cewa to yana gani zai yi haka. Wannan shine mazhabar su, suna da takatsantsan wurin abinci. Wasa'i fi amalil khairi, Ahlus sunna suna da ƙoƙari akan aikin alkhairi. Idan aka ce aiki kaza na alkhairi ne, to Ahlus sunna suna ganin cewa a dama da su. Take na 62, wal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkari. Hakanan Ahlus sunna suna ganin umarni da kyakkyawa ko da hani kuma ga mummuna, wal i'radi anil jahilin. Hakanan Ahlus sunna suna da ɗabi'a na kawar da kai ga barin jahilai. Idan al'amari ne na al'amari ya taso, aka ga ga ayyukan alkhairi, Ahlus sunna suna umarni da shi a aikata. Abin da yake na hani wanda shari'a ya hana, Ahlus sunna suna hana kansu kuma suna hana wasunsu.
Sa'annan idan wani ya zo ya aikata wani aiki na jahilci, ya saba makarantarwar littafi Qur'ani da Sunna, to Ahlus Sunna da ikon Allah, bayan sun ga maslaha ne su hana shi a wannan lokacin, to kuma ba sa ganin laifin shi a wannan lokacin, suna kawar da kai akan wannan jafa'in da yayi har sai sun karantar da shi. Na da haka malam yake cewa da kuma na'am.
Hatta yu'allimuhu.
Na'am, suka ce hatta yu'allimu, har sai sun koyar da shi. Na'am, wa yubayyinu lahu alhaqa, kuma su bayyana mai gaskiya akan abin da yake kai. Ya aikata wani abu, ya zo da abin da ba daidai ba, na farko ba za a mai hawan kawa abin nan ɗinsa ba, a'a, za a karantar da shi, za a gayyana mai abin da kai ba daidai ba ne, ga yadda daidan yake. Na'am, sai su yi haƙuri akan jahilcinsa. Suna wannan kuna da kissan Sayyidina Umar ko? Sayyidina Umar, lokacin da wani ya zo daga ƙauye ya nema ɗan uwansa ya nema mai ganawa da Sayyidina Umar. Aka nema mai ƙofa, aka ba shi dama ya shigo, yake cewa: "Yabna al-Khattab, wallahi ma tu'tina jazla wala tahkumu fina bil haqq." Baka hukunci a tsakaninmu da gaskiya, kuma baka ba mu abin da muka cancanta. Idan an samu ganima ko an samu wani alkhairi ko wani kaso daga baitul mali, in zaka raba, wallahi baka ba mu shi a yalwace. Sayyidina Umar ya ji ran shi ya ɓaci, ya tashi, kada an yuqi bihi, zai auka masa. Sai aka gaya mai: "Wa'mur bil urfi", abin nan, na khudh al afwa ko wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Sai Sayyidina Umar ya kuma sai ya tsaye. Wanda ya rawaito hadisin yake cewa wa kana waqafan inda kitabillah. Dama shi siffan Sayyidina Umar mai tsayuwa ne yadda Alqur'ani ya tsayar da shi. Wannan shine jama'an da aka ce mu luzumce su akan aqidar mu da ibadar mu da mu'amala. Na'am. Da aka Sayyidina Umar ya tsaya haka. Sai gaba ko ina summal inkaru ko bayan an karantar, an bayyana ga gaskiya, to summal inkar, sannan kuma a yi inkari akan abin da yake ba daidai ba ne. Inkari idan ya ƙi tukuna, wal uquba, da kuma uquba, za a yi inkari zuwa kuma uquba. Yake cewa min ba'dil bayan, wa'annan suna zuwa ne bayan an bayyana ma mutum gaskiyan al'amari. Don haka kaga wannan shine siffan annabawa gaba ɗaya da kuma sahabbai da wanda suka biyo su da kyautatawa. Annabi Sulaiman alaihi salam, lokacin da ya bincike cikin tawaga bai ga alhudhud ba, me ya faru? Cewa yayi: "La'azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin." Yake cewa to yanzu abin da zai shine zai yanka shi ko kuma ya kawo mai hujja wanda yake mabayyana. Don haka akwai uzuri a ciki. Kawai mutum bai zai yi abu ba kawai ka kama shi da uquba lokaci guda ba tare da bashi uzuri ba. Ka karantar da shi idan ba akan daidai yake ba, ka ji uzurinsa ba daidai ba ne, ka karantar da shi tukunna. To haka manzan Allah, haka nan sahabbai, sauran annabawa gaba ɗaya sukan ba mutum uzuri. Da haka Ahlus Sunna nan yana da kyau mu zamo masu ba wa juna uzuri kafin mu kama mutum da laifin abin da ya aikata. Na'am.
Shi ma a gaba wa iqamatul uzri bainahum.
Na'am, wal iqamatu al-udhri bainahum wa bainahum, da sanya uzuri ko tsayar da uzuri a tsakaninsu, yi ma juna uzuri. Hadha aslu ad-din wal madhhab. Malam yake cewa wannan shine asali, shine ginshiki na addini, wato aqida kenan. Aqida, al-aslu bi ma'ana al-aqida. Shi yasa a cikin littattafan aqida wasu zaka an ce usulu ahli sunna wal jama'a, usulu sunna, sharhu sunna, usulu sunna, bi ma'ana aqidatu ahli sunna. Da haka da yake cewa hadha aslu sunna, ay hadha aqidatu, hadha aqidatu ad-din wal madhhab. Ma'ana mazhaba ta ahlus sunna yake magana, ba mazhaba na fiqh ba. Yake cewa wa i'tiqadu a'immati ahli hadith, wannan kuma shine aqida, ƙudiri na me a'immatu ahli hadith, na shugabannin ahlus sunna, ahlul hadith, ahlus sunna. Na yi bayanin shi a farko. Don haka wannan shi yasa in kuka duba littafin an ce i'tiqadu ahli sunna, sai aka ce au i'tiqadu a'immati ahli hadith, domin shi mai littafin an rawaito a kansa abin da ya bayyana Yake cewa wa i'tiqadu a'immati ahli alhadith, abin da ya ambaci sunan littafin, sai aka ɗauki wannan gaba a matsayin sunan littafin.
Na'am.
Sannan an samu wasu maluma kuma da suka yi ishara zuwa ga shi wannan bayani da malam yayi a cikin littattafan su, sun kira shi da i'tiqadu ahli sunna.
Na'am.
Da haka sai ake ambatan shi da wa'annan sunaye guda biyu. Na'am. Sai yake cewa alladhina lam tashunhum bid'atun, su ne waɗanda bid'a bata musu baƙin fenti ba.
Na'am.
Ahlus sunna kenan, ba su tsoro akan bid'a ba. Walam talbisuhum fitna, kuma fitina bata mamaye su ba. Na'am. Saboda taka tsantsan da bin Qur'ani da hadithi, da haka su kuma magani ne na wa'annan fitintunu da ainihin wato bid'o'i. Kullum ka lazumci sunna, ina ka gama da shi bare ka koma bid'a?
Babu.
Kana kan Qur'ani da hadisi ya maka saiti, ina fitina ya kusa da kai?
Babu.
Nake cewa walam yakhiffu ila makruhin fid din. Hakanan su Ahlus sunna ba sa ainihin wato gaugawan aukawa cikin abin da shari'a ya kyamatar. Ahlus sunna ba sa wannan. Ma'anan yakhiffu, kalmar yakhiffu, gwargwadon abin da ya ta'addi da shi, ma'anan yana canzawa. Na'am, yakan zo khaffa ba tare da zuwan harafin ja'a, wannan harafin jarra ba, bi ma'ana naqasa, yayi karanci. Idan kuma ya zo da ila, ai sara'a, yayi gaggawa zuwa ga wannan abu. Idan ya zo da ila kenan. Haka nan yakan zo da an ko ya zo da abin nan. Ana cewa khaffa anil makan. Khaffa anil makan ai irtahala, ya ƙaurace ma wurin. Kalmar khaffa. Na'am. Sai yake cewa fatamassaku, don haka ku mai kai mai karatu da mai sauraro, fatamassaku, massaku, ku yi riko da shi. Yake cewa mu'tasimina bi hablillahi, kuna masu mai riko da igiyan Allah jami'an, gaba ɗayan ku. Wannan aqida ta sunna, Qur'ani da hadisi. Na'am. Yake cewa wala tafarraqu anhu, kada ku rarraba a kansa, ku tabbata akai, ku yi riko da shi. Wa alamu, kuma ku sani, anna Allah ta'ala, shi Allah maɗaukaki, aujaba mahabbatahu, ya wajabta soyayyansa, wa maghfiratahu, da gafaransa, limuttabi'i rasulillah, ga wa'inda suka bi manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi kitabihi, a cikin littafinsa, wa ja'alahumul firqatan najiya, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su su zamo su ne al'umma wadda suke mai wadda Allah ya alƙawari zai kuɓutar da su, wadda suke masu cin nasara, wal jama'atal muttaba'a, su zamo jagorori. Ma'anan jama'a muttaba'a, jagorori ake nufi su, dukkan shauran al'ummu suna biyan su ne. Faqala azza wa jalla liman idda'a ko annahu yuhibbu Allah. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi ma mutumin da ya yi ikirarin cewa yana son wa? Yana son Allah. To wannan ayan maluma suna kiran shi da ayatul imtihan, ayar jarabawa. Kana son Allah, kana son manzan Allah, to shikenan, ga aya wanda zai auna mana da gaske ne ko. Kul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, in kuntum tuhibbuna Allah wa tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, to shine fattabi'uni, ku bi ni, ku bi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai so ku kuma ya gafarta muku zunubanku. Kenan in ka bi manzan Allah, ayan yana faɗin, yana magana akan karanci. Ka duba abu biyu wanda malam ya faɗa, yake cewa Allah ya wajabta soyayyansa da gafaransa ga wanda ya bi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan aya ke tabbatar, fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum. Ku bi ni, ku bi wa manzan Allah, idan kuka bi Allah zai so ku kuma zai gafarta muku. Ayar jarabawa ne. Kana son Allah? Eh, to ka bi manzan Allah in dai kana son Allah. Kana son manzan Allah, to a ganka kana aikata abin da ya zo da shi. Wannan shi ne. Malam ya cike da wannan aya, sai kuma addu'a. Yake cewa nafa'ana Allahu wa iyyakum bil ilmi.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da ku ainihin wato da ilimi, wa asamana, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu bittaqwa min az-zaygi, da ainihin wato a biyayya wa Allah ko da kiyaye Allah, min az-zaygi, gabarin ainihin karkacewa, wa dalala, da kuma faɗawa bata, bi mannihi, da ainihin wato rangwamin sa, wa rahmatihi, da kuma rahamansa. Da wannan malam ya soma ya ƙare.
Allahu akbar.
Malam ya ƙare ainihin wato ya fari wannan littafin da i'lam rahimana Allah ko wa iyyakum, ya ƙare da kuma nafa'ana Allah wa iyyakum. Ya buɗe da yi maka addu'a, ya ƙare da yi maka addu'a. Kowane tsuntsu Kukan gidansu yake.
Kukan gidansu.
Shi abin da yake gani zai iya. Ya maka addu'a na alkhairi, ya sanya maka abin da zai amfane ka a rayuwarka da ta duniya. Shi kuma kai kuma me naka gare shi? Addu'a na alkhairi. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa rahama, ya gafarta masa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walladina ja'u min ba'dihim yaquluna ko rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Da haka muna addu'a Allah ya gafarta mana da su da suka gabace mu akan wannan tafarki na ƙwarai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu ci gajiyar abin da muka karanta a ciki, ya shigar da mu aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine ƙarshen wannan littafi. Mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara wannan zama ya albarka, muka karanto daga farko har kuma da ikon Allah muka zo ƙarshen abin da malam ya rubuta. Allah ya ba mu daga ciki. Malam ya ja hankalin Ahlus sunna jajircewa akan neman ilimi. Dan haka to Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa yana daga cikin abin da za mu yi aiki da shi akan wannan littafin, jajircewa wurin ci gaba da neman ilimi, wanda yana daga cikin ƙalubalenmu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda ainihin wato tambaya da ya gabata a cikin abin da ya gabata sai mu amsa insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ɗazu amma ka bayani akan